Yau fa ake yin ta. Zaben shugaban ƙasa, karɓa-karɓa shine adalci. 'Yan arewa mun shekara 8 muna mulki, wa'adinmu ya zo ƙarewa a wannan mulki. Gwamnonin jam'iyyar APC na arewa duka muka haɗu muka yi ƙuduri cewa mulkin nan a kai shi ƙasashen jihohin kudancin Najeriya. Sannan muka sake yin ƙuduri muka ce idan an zo yin zaɓe za mu zaɓi ɗan gwagwarmayar dimokuraɗiyya wanda lokacin da aka zaɓi Abiola da ambasada Baba Magana Kingibe, amma aka soke zaɓen, yana cikin wanda suka yi Allah wadai da wannan lokaci, har ma sai da ya bar ƙasar nan domin ana so a kai shi kurkuku. Sannan kuma da dimokuraɗiyya ta sake dawowa, ya yi takara, ya yi gwamna na jihar Legas. Kowa ya san yadda jihar Legas take a da, ba ta shiguwa, ga sata, fashi da makami, ga kuma cinkoson motoci. Amma da ya zama gwamna cikin shekara 8 ya yi maganin waɗannan al'amura. Kuma na son gaya maku, a Najeriya ta yau babu ɗan siyasa guda ɗaya wanda tun 1999 yake riƙe da mulkin jiha ba a samu canji ba, sai abin da ya ce, sai abin da ya nuna, domin yana nuna alheri. Sai jagaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sannan gwamnoni muka ce shi za mu zaɓa, muka zaɓe shi, Allah ya bashi. Daga baya aka fito da maganar canjin kuɗi. Canjin kuɗi ba a Najeriya kawai aka taɓa canjin kuɗi ba, kuma a Najeriya ma ba yanzu ne kawai aka kawo canjin kuɗi ba. Amma babbar tambayar shine, me yasa za a canja kuɗi don talaka ya tagayyara, don talaka ya shiga wani hali, don 'yan kasuwa su yi asara? Me yasa za a canja kuɗi a wannan lokaci? Me yasa shekara 7 da rabi ba kawo wannan canjin kuɗi ba sai da wannan tafiya ta kawo ƙarshe? Mu abin da muke tafiya kenan, muke tambaya kenan. Babu shakka siyasar jihar Kano siyasa ce ta aƙida, siyasa ce ta alƙibla, siyasa ce ta sanin manufa. Da muka ga wannan matsi ya yi matsi, muka ce wallahi tallahi ba mu yadda ba, ba mu yadda 'yan kasuwanmu su yi asara ba, ba mu yadda marasa ƙarfi a kai su ƙasa a tumurmushe su ba, ba mu yadda sauran al'umma a wahala saboda wata aƙida marar lissafi, awon igiya, mara kan gado, an yi ta domin talakawa su ji haushi su ce ai jam'iyyar APC ce ta kawo wannan, saboda haka a ƙi zaɓar ɗan takararmu na jiha, a ƙi zaɓar ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Muka ce wannan ƙarya ne, ba ra'ayin jam'iyyar APC ba ne, ra'ayi ne na gwamnan babban bankin Najeriya da makarrabansa, kuma ƙarya suke, ƙaryarsu kuma ta yi ƙarya. Ya riƙe kuɗi, ya ci gaba da riƙe kuɗi. Al'umma da suka yi asara a sabon wannan tsari sun yi masa Allah ya isa, mu ma mun masa Allah ya isa, domin mu nuna maku cewa ba ma tare da wannan tsari. Wannan tsari baya so a zaɓi Gawuna, wannan tsari baya so a zaɓi Tinubu. Muka ce ba mu yadda da wannan ba. A sakamakon haka muka tafi kotun koli, muka kai ƙara. Kotun koli ya ce A dakatar da wannan tsari, tsohuwar naira a fito da ita a raba ta a karɓa, sabuwar naira a ci gaba da raba ta kamar yadda aka fara. Amma saboda gwamnan babban banki na Najeriya, saboda kunnensa na ƙashi ne, kunnen ƙashi ne, ya ce bai yadda ba, kuma makarrabansa a babban fada suka goya masa baya. To mun ji ya riƙe kuɗi. Waɗannan matasa kun ce ku ba sai da kuɗi za ku yi zaɓe ba, ba sai da kuɗi za ku yi agent ba. Saboda haka muna gode maku. Kuma don a sauƙaƙa wa al'umma muka ba da motoci, muka ce ai ta hawa kyauta, domin wanda zai je masallaci ɗan Juma'a sai ya shiga mota kyauta, wanda zai je makaranta ya shiga mota kyauta, wanda zai je kasuwa sai ya shiga mota kyauta, wanda zai je campaign sai ya shiga mota kyauta. Wannan tsari za mu ci gaba da wannan tsari har sai an samu sauƙin wannan al'amari.